To, sunana Umar M.S. Jigiriya. Wasu suna kallon kowa naka.
Eh, Sallau kowa naka. Eh, Sallau kowa naka, zan iya cewa duk da dai maybe wasu ba su fahimta ba, amma ni na san cewa kai da daɗe ne a masana'antar Kannywood, dan zan iya cewa tun tale-tale kuke a cikin wannan masana'anta.
Ina cikin Kannywood tun 1995.
Kai, 1995, to na san wani ma mai sauraron shirin nan baya duniya lokacin.
Ba shakka.
Tun 1995. To yanzu kafin ma mu dan
Ni ba a lokacin shekaru na ba su wuce 14 zuwa 15 ba.
Eh, tun dai ana yarinta dai aka fara harkar.
Kwarai kuwa.
Gaskiya ne, kuma gashi Allah ya kawo har yanzu ana damawa.
Kwarai kuwa.
To Malam Umar, me zaka iya cewa yanayin masana'antar a wancan lokacin da ka fara da kuma yanzu, ci gaba aka samu ko kuma ci baya, ko kuma dai ana nan a yanda ake ne?
To a yanda ai mutum yana yin gaba a abin nan, a ci gaba aka samu mana, an samu ci gaba ƙwarai da gaske ta fannoni da yawa.
Na'am.
Kamar fannin kayan ɗaukar aikin.
Na'am.
Ka ga an samu ci gaba.
Eh.
Ɓangaren hoto da sauti gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Yawwa, sannan ɓangaren abin kuɗin shiga ma kaga an samu ci gaba ƙwarai da gaske. Inda a da gaskiya muna yi ne don sha'awa. Eh, ba wai don samun kuɗi ba. Daga baya abin ya zo ya zama na samun kuɗi ma. Abin ma ya zama ya fi ƙarfin ma kuɗin cin abinci. Ya zama kuɗi ne na yin arziki ma da sauransu ga wa'insu.
Gaskiya ne. Gaskiya kam. To ya za ka kwatanta fikiran marubuta na wancan lokacin da kuma na wannan lokacin?
Eh, gaskiya dai fikiran marubutan ma an samu ci gaba, tun da wancan rubutun da ake yi rubutu ne na zube kuma da sauransu. Amma labari ne kuma ingantacce. To amma kuma yanzu an samu ci gaba ɓangaren an iya rubutun tsara maganin ma da zaka faɗa.
Na'am.
Sannan kuma amma labarin ba a ɗauko mai inganci, duk da muna da labaran masu inganci.
Eh.
Da a ce mutane za su mai da hankali akan labarai masu inganci, to zan ce rubutun yanzu ya fi rubutun da. To amma rashin labarai masu ingancin shine dalilin da ya sa ba a samu abin da.
Za a iya ganin kan
Masu ra'ayi ne suke rubuta ba marubutan ba.
To ta fannin waƙa.
Marubutan da na hakika suke rubutawa za a fi samun ingancin abin tunda suna da fikirar me ake buƙata.
Na'am. Gaskiya ne.
Idan ka ɗauki salad wannan ka tsaya ka yi fim a kansa.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Ta fannin waƙa, kana ganin mawaƙan da da na yanzu, wanne ne suka fi yin waƙoƙi masu ma'ana?
Wallahi ban san waƙa sosai ba.
Eh.
Amma ni idan ka bani ta fannin waƙa, sai in ce da kai ainihin mawaƙan gargajiya ma sun fi yin waƙa mai ma'ana.
Akan na yanzu.
Idan ka saurari kamar waƙoƙin su ɗan ƙwairo da sauransu da su Shata, idan ka saurari waƙa za ka ga labari ne a waƙa.
Eh.
Idan ka ga mutum ya ce da kai waƙar su shirme ce, to gaskiya baya sauraron waƙar su.
Eh, wai muna magana ne akan mawaƙan Kannywood na da da kuma na yanzu.
Mawaƙan Kannywood na da ɗin ma sun fi na yanzu yi, saboda na yanzu za ga ɗauko wata waƙa ce ake yin ta, in ba ɗaiɗaikun su ba, ba duka ba.
Na'am.
Amma da yawan su za ga waƙoƙi ne ka rasa ma me ake wa waƙa.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To Umar Jigiriya.
Kuma kaga da ba a yin kuma waƙoƙi na batsa, yanzu kuma kaga ana ɗan yin waƙoƙi irin wa'annan.
Gaskiya. Gaskiya ne. Ya, to Umar Jigiriya, a cikin wannan masana'anta kowa zai iya cewa ya san ka a matsayin jarumi. Shin bayan kasancewa ka jarumi akwai wani abin daban da kake yi wanda ya shafi masana'antar?
Eh, gaskiya ina yi.
Na'am.
Ina yin direct.
Na'am.
Ina yin producing.
Na'am.
Sannan kuma ni ɗan jarida ne.
Eh, ta ɓangaren aiki da
Sannan kuma kaga ina yin abubuwa daban-daban, na iya su wanda ban mai da hankali wajen yin su bare, amma na iya abubuwa da yawa a masana'antar.
Gaskiya ne. To tun wancan lokacin ta ya ka tsinci kanka a matsayin jarumi tun a wancan lokacin, wancan shekarun?
A wancan lokacin na fuskanci ƙalubale tun da gaskiya ba a harka an gano me zan iya yi ba. Sai dai yawanci na kan yi fim nawa ne na ƙashin kaina, kuma in shiga in saka kaina.
Na'am.
Har daga baya aka gano cewa eh, lallai zan iya yin wani abu, aka ɗauko ni aka saka ni musamman a cikin wani series na Arewa 24 Daɗin Kowa.
Na'am.
Daga nan ne aka fara gane cewa eh, lallai ga abin da zan iya yi.
Gaskiya ne. To kai misali kana ganin ba wannan ɓangaren ne ya kamata a ce ana baka ba, ko kuma ya?
To gaskiya dai ni ina ganin kowane ɓangare ma zan iya yi tunda dai ina abin nan.
Kana kafi ƙarfi kamar ko kafi son ɓangaren nishaɗantarwa kamar barkwanci haka?
Eh, gaskiya na fi son sa.
Yawanci mutane zaka ga suna cewa irin fina-finai na soyayya, irin role ɗin kamar su Adam A. Zango, Sadiq Sani Sadiq da sauransu, ya fi tafiya. Shin baka ganin wannan ɗin ba za ka iya switching ka dawo kan irin wannan role ɗin ba, ko kuma dai kana ganin bai dace da kai ba?
Lissafi ne wannan ɗin ma zan iya yi to, amma kuma gaskiya ni na fi son na ɓangaren barkwanci, rabu da abin da hankalinka ya fi kwanciya a kai.
Gaskiya ne. Akwai sana'o'i da yawa da mutane suke yi a cikin harkar su ta rayuwa. Ya aka kai me yasa kai ka zaɓi sana'ar fim duk da cewa yawancin mutane suna ta suka da maganganu akan ita kanta harkar fim ɗin?
To sha'awa.
Eh, sha'awa.
Ina sha'awar wannan ne kawai. Saboda ka gane ba mai faɗa a ji ba ne, bare in isar da saƙona ta wani ɓangaren.
A kai mai faɗa a ji ne.
Isar da saƙon da nake so in isar.
Gaskiya ne. To kana ganin yanzu a harkar fim ɗin ta yi ta za ta iya kafaɗa da kafaɗa da sauran fina-finan ƙasashen duniya, kamar misali ta fuskar hoto ɗin da ka faɗa ɗazu da kuma sauran wasu abubuwa, kana ganin masana'antar Kannywood ta kai ta kafaɗa da kafaɗa da wasu masana'antoci na fina-finai na duniya?
Eh to, da ka ce wa su yawancin mutane idan ka ce wa su masana'antun na duniya inda suke kalla Bollywood,
da Hollywood Gaskiya ne.
da sauransu. Banda su akwai wasu Hollywood ɗin wanda mun wuce su.
Na'am.
Musamman akwai a Afirka da yawa su Ghana, su Nollywood da waɗansu da dama, har da wani ma Bollywood na ji, da wasu a da yawa dai wanda mu mun zarta kuma.
Na'am. Amma dai Bollywood ɗin da
A iya cewa dai ƴan kaɗan ne manya-manyan can-can wanda ba mu iya kafaɗa da kafaɗa da su ba, saboda su sun fi mu ƙarfin arziki yadda za su iya sakin lokacinsu kuma su kashe ko nawa ne su yi abu.
Gaskiya ne.
Amma akwai waɗanda ba su kai hakan ba wanda ina ga mun zarta su ƙwarai da gaske. Akwai wani wasu wurare ma a ba a Asiya ma, irin su Bangladesh, irin su Sri Lanka, duk kaga suna da Woodwood ɗinsu.
Gaskiya ne.
Kuma duk mun fi su. Duk da suna kusa da India, a yanke lardi ɗaya suke, amma kuma mu mun fi su gaskiya.
Gaskiya ne. To Malam Umar, a matsayinka na tsohon jarumi a Kannywood, shin kana ganin manyan jarumai suna taimakon na ƙasa da su kamar yadda ya kamata, ko kuma dai ana ɗan samun yanayi na ƙyashi ko kuma mugunta ko wani abu mai kama da haka?
To, a wannan dai ba zan iya cewa komai ba. Tunda gaskiya dai kaga ni independent ne, ba wani wanda nake ƙarƙashin sa wanda zan ce yana mun mugunta.
Na'am.
To amma kaga akwai mutane da yawa wanda suna da ilhama, ba zan ce mugunta kai tsaye ba. Zan iya ce da kai ba a gwada an ga cewa me za su iya yi ba ne. Da an gwada a ce abin ya hasko su, to ina ganin Allah da za a tafi da su.
Na'am, Haji Umar, ta fannin iyali fa ya yanayin abin, ko kuma dai maybe ba a so faɗa?
Iyali akwai su tilmat.
To mata nawa? Mata nawa?
Akwai mata na aure?
Na'am.
Mata na guda biyu.
Na'am, masha Allah.
Sai kuma mata ƴaƴa mata guda uku.
Masha Allah.
Sai ƴaƴa maza Allah ya arzuta na guda bakwai.
Na'am. To
Kaga ina da ƴaƴa 10 kenan.
Masha Allah, gaskiya ne.
Yawwa, sai kuma ahali, uwa da sauransu. Mahaifi kuma Allah masa rasuwa.
Gaskiya ne, to Allah ya ji kansa ya masa rahama. Daga ƙarshe wanne buri kake so ka cimma? Duk da dai na san Allah ya kawo abubuwa da dama da ka samu a wannan masana'anta kasancewar ka daɗe, amma wataƙila ɗan adam an ce ba a rasa shi da buri. Wanne buri kake so ka cimma har iyakacin zamanka a masana'antar Kannywood?
Akwai buri ko sosai wanda nake so na cimma.
Na'am.
Idan gaskiya ina so in kafa gidan talabijin na kaina.
Masha
Ina so in kafa gidan rediyo na kaina wanda yanzu zan san da nake maka ma magana ta yi nisa.
Alhamdulillah.
Har na yi lasisi na karɓa na gidan talabijin da na gidan rediyo ɗin.
Masha Allah.
Yawwa, kuma ina kan ƙaramin in Allah yadda zai a cikin wannan shekarar da muka shiga a cikin ta za mu fara operation.
Gaskiya ne.
Jagora TV da kuma Jagora Rediyo.
Na'am, Jagora TV da Jagora Rediyo.
Ba shakka.
Na'am, to Allah ya sa albarka, Allah ya sa a fara a sa'a.
To amin da annabi.
Malam Umar, muna matuƙar godiya da lokacinka da ka ba mu a cikin wannan shiri na Daga Taurarin Kannywood.
Ni ma na gode ƙwarai da gaske. Allah ya biya.
Insha Allah, sai an jima.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV.
Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.